المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah a yau za mu gabatar muku da Sheikh Albanin Gombe, wanda ilabarta mana wata mahaifiya da ta iske diyarta a cikin ɗaki tana amfani da babbar waya wajen kallon abin da ya shafi fina-finan batsa domin gamsar da sha'awarta ko don gamsar da kanta. Insha Allah za mu gabatar muku da wannan domin iyaye su ƙara sa ido matuƙa akan ƴaƴayensu wajen kula da shige da ficensu da kuma wayoyin da suke riƙe da su a hannayensu.
Wata mata da ta zo har gidana tana kuka da asuba, na dawo daga sallar asuba sai aka ce wata mata tana sallama da ni. Na ce da asuba fal mugirati subha fa asarna bihi naqa'a. Da asuba, mace da asuba, na ce to ba lafiya. Na ce a ce mata ina zuwa. Wallahi ina zuwa na same ta a ƙofar gida tana kuka. Na ce baiwar Allah lafiya? Ta ce malam ni makwabciyarku ne, ga gidana can kaza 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 kaza. Mai gidana baya gari ne, shi yasa na ce bari in zo in same ka. Na ce me ya faru? Ta ce malam ka yi haƙuri ka ban ko minti 5. Na ce bismillah. Ta shigo muka zauna. Ta ce malam ƴata ce, ƴata ce da na haifa malam, ba wata ba. Ta ce mun yi maganar fitar da miji ya fi sau 10. Tana kaucewa fitar da miji, tana kaucewa fitar da miji. Ta ce amma yarinyar nan daga an yi sallar isha za ta shiga ta kwanta. Ta ce wallahi a iya zaton da nake mata, domin ba za ka taɓa mata tsammanin mutuniyar banza ba ce ba. A iya zaton da nake mata, wallahi tallahi tana karatu ne dan ɗaliba ce, tana zuwa islamiyya, tana kaza tana kaza tana kaza. Ta ce to ni ban taɓa bincikar menene yarinyar nan yasa take saurin kwanciya da wuri ba. Ce wata rana, ko in ce jiya, dan a ranar da abin da ya faru a nan da ta zo. Ta ce jiya ƙarfe 2 na dare na fito zan tafi ban ɗaki. Ta ce ta wundonta sai na ji alamar motsi a cikin ɗakinta. Ta ce sannan na ji alamun nishi da alamun haki. Abin sai ya ɗaga min hankali, sai na je na mai da buta, sai na ajiye, sai na lallaɓo na raɓo. Allah ya sa bata rufe wundon ba. Na sa hannun ta ciki sai na ja labulan wundon. Ta ce wallahi sai na samu yarinyar nan malam ta buɗe fim ɗin batsa, tana kalla, ta sa hannunta a gabanta tana nishi, alamun tana satisfying, alamun tana biyan buƙatarta da kallon wannan fim ɗin. Gashi nan fim ne na batsa tana kallo, sannan ta sa hannunta a gabanta tana haki na alamun wacce ake saduwa da ita. Wannan ba wai maganar abin nan ba, ni aka zo aka samu da magana. Wallahi tallahi. Ta ce hankalina ya tashi malam. Ta ce tun daga lokacin da na ga wannan abun na gagara ne bacci malam. Ta ce babu nazarin da ban yi ba. Ta ce babu irin maza na kirki da ba su fito neman yarinyar nan ba. Taƙi. Ta ce ashe ga hanyar da take biya wa kanta buƙata, mu ba mu sani ba.
To saboda haka wannan kaɗan kenan, ko kuma wannan tata ce ta fito fili fa, wanda wasu zaka samu da aurensu ma abin takaici suke irin wannan mummunar ɗabi'a. Wanda akwai wanda ya taɓa bani labari daga cikin ƴan uwa, yace akwai wani ɗan kasuwa da ya kasance sun jima shi da matarsa ɓangaren abin da ya shafi mu'amala ta auratayya tana ƙaurace masa. Yana fama da wannan matsalar. Daga ƙarshe wata rana ya je kasuwa ya ji kansa yana ɗan ciwo haka, yace ya kamata ya dawo gida domin ya sha magani ya ɗan huta. Abin takaici, ita waccan da muka baku labari, mahaifiyar ta taga ta leƙa ta same ta tana wannan. Shi kuma nan ya shigo gida ne yasa bata san ma ya shigo ba, ta sa kanta a cikin bargo tana kallon waya, tana ƙoƙarin ainihin yin istimna'i da waya. Wanda bayan wannan akwai wata ma da ta taɓa sanar da mu labari makamancin wannan, shi kuma mijinta ne wannan yake wannan mummunar ɗabi'a. Ta ce tun da suka yi aure tana amarya ba ta fi wata 3 ba rabanta da ta ƙara jin wani daɗin aure ko kuma makamancinsa. Baya kusantar ta, da ban ɗaki yake shiga ya dinga ɗaukan sabulu, yana shiga ban ɗaki yana amfani da sabulu yana istimna'i har sai ya biya buƙatarsa. Daga ƙarshe sai ya dinga downloading na fina-finai na turawa ko kuma abin da ya shafi blue film, yana kalla yana istimna'i yana kawo sha'awarsa. Ta ce gabaki ɗaya ya ƙaurace mata, ya daina kusantar ta.
To duk irin waɗannan abubuwan da suke faruwa kaɗan kenan daga cikin irin matsalolin da suke ruguza aure, suke ruguza rayuwa ta auratayya. Ba a mazan ba, ba a matan ba. Wanda ko shakka babu wannan abun a mahanga ta addinin musulunci bisa ijma'i na malamai, istimna'in nan haramun ne. Lalle lalle ya kamata ƴan uwa mu sani cewa istimna'in nan haramun ne. Idan ka cire matsalar da zai baka a likitance da lafiyarka, a addinance ma akwai gagarumin matsala da zai iya baka. Idan muka kalli ɓangaren abin da ya shafi a addinance, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya haramta mana dukkan wata hanya da za mu bi wajen biyan buƙatarmu wacce ba Ubangiji Maɗaukakin Sarki ne shar'anta mana ita ba. Ko shakka babu abu ne sananne cewa kaɗai mutum yana iya biyan buƙata ta sha'awa ne da matar da ta kasance halaliyarsa wacce ya aura, ko kuyanga wacce take a matsayin baiwarsa. Dukkan hanyoyin da mutum zai bi ba waɗannan ba, to saɓa wa Ubangiji Maɗaukakin Sarki ne, sawa'un ka sani ko baka sani ba. Ubangiji Maɗaukakin Sarki lokacin da yake zayyano siffofin muminai a cikin Suratul Mu'minun cewa ya walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin wa man ibtagha wara'a zalika fa ulaika humul adun. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ce muminai na gaske su ne alladhina hum li furujihim hafizun, waɗanda suke tsare kiyaye al'aurarsu wato farjinsu. Sai ya ce illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, sai waɗanda kadai suna biyan buƙatarsu ta farji ne ga matayensu waɗanda suka aura, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da damansu ta mallaka wanda su ne bayinsu da kuyanginsu. Allah sai ya ce wa man ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Duk wanda ya ƙoƙarin ƙetare bayan waɗannan da aka lissafo, ma'ana kai ƙoƙarin ƙetare matarka ta sunna, kai ƙoƙarin ƙetare biyan buƙatarka ta sha'awa da ita, ko kai ƙoƙarin ƙetare biyan buƙatarka da kuyangarka, Ubangiji Madaukakin Sarki sai ce to ka sani kana daga cikin al'adun, ma'ana waɗanda suke masu ƙetare iyaka ko 'yan ta'adda, waɗanda suke ta'addanci a cikin umarnin Ubangiji Madaukakin Sarki. Saboda haka ko iya wannan aka barka da shi, ya kamata ka gane cewa yin wannan ɗabi'a, sawa'un mace ce ke 'yar uwa ko namiji, ba ƙaramin ta'addanci kake ba a mahanga ta addinin musulunci. Kuma idan mun koma dangane da abin da ya shafi a lafiyance, kamar da likitoci suke bayani, wannan yana sabbaba matsaloli gagaruma ga gangar jiki shi kansa, domin yawan istimna'i yana sa wannan ya zame mutum wata ghariza adda'ima ko wata ɗabi'a ta har abada wacce mutum zai kasance kamar ya auri hannunsa, ba zai iya rabuwa da wannan ɗabi'a in duk matan duniya za a tara masu sai ya yi wannan ɗabi'ar. Bayan wannan kuma zai kasance ya haifar masa da sur'atul inzal, shine yawan saurin inzali. Zaka ji da yawa mutane suna ƙorafin wajen jima'i da matayen suna saurin inzali. Duk wannan yawanci yana daga cikin abin da yake kawowa. Daga ka fara wasanni da iyalinka sai ka ga kayi inzali, mani ya zo, ba abin da zaka iya, ba za ka iya gamsar da ya mace ba, saboda ka riga ka kashe mazakutarka ta hanyar saba mata da yin wannan istimna'i. Daga cikin wannan yakan iya haifar maka da ɗabi'a ta karkarwa, yakan iya haifar maka da ɗabi'a ta mantuwa, yakan iya haifar maka da ɗabi'u kala-kala. Sannan kuma bayan wannan saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ma kansa zai iya haifar maka da musibu kala-kala. Ubangiji Madaukakin Sarki ya ce falyahzaril ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Lalle waɗanda suke saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama su kula, ko dai su bari ko fitina mai girma ta same su ko azaba mai raɗaɗi. Duk wannan yana daga cikin abin da lalle ya kamata mu kula cewa zai iya ba mu matsala a addinin mu, kuma sannan zai iya ba mu matsala a lafiyar mu. Sannan su kuma iyaye a ɓangaren su, lalle ilalla ya kamata idan yarinya ta balaga, ta kai munzalin aure, ta samu miji na gari mai kyakkyawan ɗabi'u, ba shi da makusa a fuskar addini, ba shi da makusa ta fuskar sana'a, a amince a yadda a bar yarinyar nan ta yi aurenta. Domin idan ba a amince ba, abubuwan da za su fito kenan na haifar da munanan ɗabi'u da kuma canzawar salo na tarbiyyar 'yarku. Kun gama ba yarinya tarbiyya tun daga yarinta har girma, amma ku da kanku kun taimaka wajen ruguza ta ba ku sani ba. Ko shakka babu, so da yawa wani lokacin iyaye san duniya da kwaɗayi yakan sa su manta da haƙƙoƙin da yake wuyansu na 'ya'yayensu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi gargaɗi akan cewa idan mutumin kirki ya zo yana son 'yarka, ka gamsu da tarbiyyarsa da ɗabi'unsa, ka aurar masa da wannan yarinya taka. Domin rashin yin hakan zai iya bayar da matsala ga society, zai iya bayar da matsala ga mujtami na al'umma.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Idan wanda kuka gamsu da ɗabi'unsa da halayensa izo muku neman 'yar to ku aurar masa da ita. Sai ya ce wa illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In ba ku yadda kun aurar masa ba, kuka hana shi dan son zuciya ko dan wasu buƙatu naku na ƙashin kanku, to fitina mai girma da fasadi za su iya faruwa a ban ƙasa. Wannan istimna yana daga cikin manya-manyan fasadin da za su iya haifuwa. Wataƙila ita waccan yariyar da an ji ta bakinta ta samu wanda take so, babu wani abin suka cikin ɗabi'unsa, babu wani abin suka cikin sana'arsa, amma aka ƙeƙasa ƙasa aka ce wataƙila sai ta kawo diploma ko NCE ko digiri ko masters sannan za a yadda ta aure, ko kuma shi mijin ko yaron ba a yadda cewa ya aure ta ba a wannan lokacin sai ya yi kaza, sai ya yi kaza, ko sai matakin aikinsa ya kai kaza, ko sai samunsa ya kai kaza. Wanda duk irin waɗannan abubuwan ma anzalallahu biha min sultan, ba su daga cikin abubuwan da Ubangiji madaukakin sarki ya saukar a matsayin abin da za su zame mana madogara. Ka duba ka ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake zaɓa wa sahabbansa mataye, yake zaɓa musu mataye. Duk cikin irin wannan in ka bi zaka ga ba kuɗi ko dukiya ake kalla ba, ɗabi'u da kyawawan halaye su ne abubuwan da ake kalla. Saboda haka lalle iyaye ya kamata mu sa ido sosai wajen kallon ko kuma duba akan wayoyin ƴaƴayenmu, mazansu da matansu, musamman matayen. Kina zaune da ƴarki kawai ba ni wayar kin gani, tana baki wayarki immediately shiga videos, kina shiga videos, in kin fita shiga gallery, in kin fito daga gallery koma WhatsApp ɗinta ki gama da suwa take chatting, suwaye abokananta maza, suwaye abokananta waye da sauransu. Duk irin waɗannan abubuwan ƴaƴanmu sai su zama ala hadarin, kuma sannan mu dinga jan su a jiki, muna nuna musu illar waɗannan abubuwa, muna nuna musu illar hakan a lahirance da kuma illar hakan a duniyance, mu kuma sabar musu da jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki ba tsoron mu ba. Sannan kuma mu dinga nuna musu cewa muna ƙaunar su kuma muna ƙaunar abin da suke so, matuƙar bai ci karo da abin da Allah da manzansa suke so ba. Waɗannan su ne kaɗai abubuwan da za su kai mu gaci, kuma waɗannan ne kaɗai abubuwan da za su kawo mana sauƙi daga cikin bala'in da muke ciki. Kuma ya kamata iyaye lalle mu sani cewa waɗannan yara amana ne a hannunmu, kuma lalle tabbaci haƙiƙa sai an tambaye mu akan su. Duk sallar mu, duk azuminka, duk zakkarka, duk bin Allahnka, in ya kasance ƴaƴayenka baka tsaya ka ba su tarbiyya ingantacciya ba, za ku tsaya kai da su a gaban Allah madaukakin sarki kuna munaza'a, suna cewa baba kai ne ka hana mu bin Allah. Saboda haka wannan zai zame maka shamaki tsakaninka da shiga aljanna. Gashi ka iso Allah da tarin ayyuka na gari, amma ƴaƴayenka duk ka bari su tarbiyyar su ta lalace. To saboda haka ya kamata lalle mu kasance cewa muna kula da waɗannan abubuwan, sun shafi tarbiyyar ƴaƴanmu kuma sun shafi gobansu. Allah Ubangiji madaukakin sarki isa mu dace, Allah madaukakin sarki ya tseratar mana da imanin mu kuma ya kiyaye mu da mu da zuri'anmu daga fada cikin halaka, daga fada cikin azabarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.